An kammala aikin babbar tashar mota da ke garin Funtuwa, aikin da gwamnatin jihar Katsina ta gudanar, wanda ya lashe ɗaruruwan miliyoyin naira. An kuma samar da ɓangaren kasuwanci a cikin tashar, inda aka gina kimanin shaguna 500. Funtuwa TV ta ziyarci tashar don ganin yadda aka kammala aikin. Daga nan wakilinmu ya zanta da shugaban ƙungiyar NURTW ta garin Funtuwa, kuma ga abin da yake cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suna na Musa KS, Chairman NURTW Funtuwa. Mu abinda zan iya cewa wannan al'amari, irin wannan aiki da gwamnatin jihar Katsina take mana, ba mu cewa komai tsakaninmu da Honorable Aminu Gwamna Masari Bello Masari sai dai godiya, domin saboda mun samu kanmu a cikin wani hali, yanayin da muke ciki na wurin sana'armu, kuma mun yi bakin gwargwadon ƙoƙarinmu na roƙon arzika na gwamnatocin da ke tahiya baya. Mun yi bakin gwargwadon ƙoƙari da bi da roƙon arziki a taimake mu, amma cikin ikon Allah, wannan gwamna mai adalci, Allah ya kawo mana shi. Sanda muka tuntuɓa, Allah ya taimake mu, muna tuntuɓa kuma Allah ya ba da iko, ga shi an kai an yi aiki an gama. Abin da ya rage mana kawai jira muke a ce mana ga lokaci yayi wanda za mu zo mu shiga mu ci gaba da neman abincinmu. Saboda haka tsakaninmu da gwamnatin jihar Katsina da 'yan majalisunmu da kwamishinoninmu, tsakaninmu da su sai dai mu yi ma Allah godiya, mu ce muna musu godiya, saboda sun nuna mana cewar lalle su masu ƙaunarmu ne. Domin abubuwan da ya sa ya zama na cewar wannan godiya da nake a madadin NURTW ta jihar, ta reshen jihar Funtuwa, ina godiya akan wannan abin arziki da aka yi mana. Mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan alkhairi. Abubuwa da yawa a ƙaramar hukumar Funtuwa ya ma wuce, da akwai lokaci sosai to bayanin da zan yi sosai ya wuce haka, saboda akwai abubuwa da yawa wanda aka yi wannan arziki, ba iyakanmu aka tsaya ba. Duk wanda ke a yanayin ƙaramar hukumar Funtuwa wanda ya tsinci kanshi, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, direba ne irin mu, to mu wai ma mu ce mu gwamnatin kamar mu aka yi muwa. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Bayan shugaban ƙungiyar na NURTW ta garin Funtuwa, mun kuma ji ra'ayoyin wasu al'ummar garin na Funtuwa, inda muka yi kicibis da wani elder na jam'iyyar APC a cikin tashar, wato Alhaji Mashti Bamba, inda shi ma ya bayyana ra'ayinsa kan wannan aiki. Gama abin da yake cewa.
Na san tashar motar Huntuwa shekara 40 da ta wuce da wani abu. Tunda aka taso daga tsohuwar tasha aka dawo nan da mu aka dawo. Dan ni masanin tashar motar Huntuwa ne. Allah ji rai sarkin tasha Gide, da mu da su da sauransu aka yi gwagwarana ƙwarai a cikin tashar motar Huntuwa tun tana can tsohuwar tasha ta dawo wancan ɓangare nan da kake gani. Abin da ya shahi daga nan gurin, abin da ya nan daji ne, fadama ce, ba wanda ke amfani da shi.
To, idan muka duba yadda wannan tasha aka zamanantar da ita, duba da yadda take a baya, a wani farin ciki da godiya za ka miƙa ga gwamnatin jihar Katsina da ta yi wannan aiki?
To, ai duk mutumin da ke jihar Katsina da kuma Huntuwa da kewayen Huntuwa da wanda ya san tashar motar nan, to abin da zai yi mu mai girma gwamna kawai addu'a da godiya, da kuma yanda ya inganta maganar tashar mota da kuma ainihin wannan kasuwa da ya gina ma 'yan kasuwa. Ba a taɓa yi ba, ko Sokoto da aka gina tasha da arewa ba tasha irin Sokoto, to yanzu Huntuwa ta danna Sokoto, tashar mota kuma ta danna Sokoto. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna ga kan wannan alheri da ya kama mutanen Huntuwa. Dama mun sha gwagwarana da wasu, kullum muna zuwa gidan rediyo muna cewa alheri ne, wasu suna cewa ba alheri ba ne. To yau Allah ya kawo ga alherin, ga alherin yayi.
Ba Aminu Bello Masari zai zo ya zauna ba, ba deputy gwamna zai zo ya zauna ba, ba sakataren gwamnati zai zo ya zauna ba, ba wani dan majalisar jiha zai zo ya zauna ba, ba wani dan kwamishina bane zai zo ya zauna. A'a, al'ummar Huntuwa su za su zo su zauna wannan guri, su sit down, su samu alheri abin da Allah ya kawo, kowa ya samu rabon shi.
To a ƙarshe wani kira kake da shi ga sauran al'umma gaba ɗaya?
Ina kira ga su 'yan kasuwa da kuma tashan mota, maganar wani mutum ya zo ya doɗe hanya ko ya yi gini ko ya sa wani abu ya kashe gari, ya kashe hanya, ba za mu taɓa yadda ba. Ko ba mu da komai a nan gurin, za mu sa ido mu tabbatar mun kyautata wannan abin arzikin da aka yi mana a cikin tashar motar Huntuwa da kasuwa.
To alhamdulillah.
Sunana Alhaji Umar Bagobiri na Magaji, wanda aka sani da na Magaji. Muna godiya ga Allah ga maɗaukaki, muna godiya ga gwamna. Wannan tasha da kasuwa da yi ba ƙaramin Huntuwa kawai ma ba, tsohon local government ta Huntuwa ma shi. Wata ƙunshi Ɗanja, Bakori, Faskari, Ɗandume, Huntuwa. So wannan tsohon local government ita ma wannan tasha da kasuwa, ba Huntuwa kawai aka ma ba. Allah saka mai da alheri, Allah ya ƙara mai lafiya da shi da abokan aikin shi, sallallahu.
Dukkan mutumin da zai zo cikin tashar nan yana godiya gare ka, shugaba Masari. Ubangiji Allah tabbatar maka da alheri. Duk wanda ya zo a gurin nan ya diba aikin nan da aka yi yana yabo. An yi ba zata sosai saboda mutanen baya da sun yi Allah wadai, amma yanzu duk wanda ya zo a ce Allah shi ma albarka, Allah sa kama da alheri. To abin da kai mahuntuwa, mu dai nan gurin abin da za mu taimaka addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka mu kai.
In nuna godiya da jin daɗi na game da wannan aiki na tasha da kasuwa wanda mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi ma al'ummar garin Funtuwa. To gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin in kuka duba a yanda tasha take da kasuwa da, babbar nasarar da aka samu a wannan gyara guda biyu shine an buɗa ta kuma an mata tsari wanda duk wanda zai shigo zai samu guri inda zai shigo cikin natsuwa. In ma mota gare ka, akwai gurin da za ka iya parking safe, za ka yi parking motar ka cikin jin daɗi ba tare da ka takura ma wani ba. An buɗa ta haka, ita kanta cikin kasuwar ta koma da tasha. Sannan kuma akwai wani sabon tsari wanda da ba shi a tasha. Akwai jami'an tsaro. Na duba na ga akwai Police and Civil Defense Office.
Magana sunana Kwamarat Isa Abdu Funtuwa, Assistant Secretary General, National Association of Katsina State Student, NAKATSS National Body. Muna yi ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana da aka fara aikin tasha kuma da aka kai ƙarshen ta, aka raba shagunan da aka gina.
Sunana Ikira Aliyu. Wanda ya san Ikira Aliyu ya san ɗan jam'iyyar PDP ne, ya san ɗan jam'iyyar PDP ne. To amma a wannan aiki ba adawa, magana ce ta gaskiya. An yi aiki, an yi kashe kuɗi, Allah ya saka ma gwamna da alkhairi. Mu adawa muke yi ba bakin ciki ba. Wannan gari ne aka yi mawa, ba wai wannan gari ne nan aka yi mawa, ba abin nan ba. Dan jam'iyyar adawa ba, dan jam'iyyar adawa yana adawa ne saboda wasu abubuwan na daban. Amma wannan abin da aka yi ne na gaske, na ido da ido.
Idan mun fahimce ka kenan, ba adawa kan wannan aiki.
Gaskiya ba adawa na ido da kai baka gani bane ba da idon ka, ai sai ka kewaya ka gani. Idan ka kewaya ka gani, mu gaskiya ne kan a wannan batun ba adawa. Kamar mu ma akwai abubuwan da da yawa muka yi wanda babu adawa, na gani da ido ne. Shine kawai abin da ni zan faɗi. Ina miƙa godiya ta al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa ga gwamna, da fatan Allah ya ba shi ikon ƙara faɗaɗa mana kaf.
To a domin Allah, gaskiya ni kaina na yi farin ciki da kuma fatan alkhairi da wannan aiki da aka zo aka yi mana a garinmu. Kuma 'yan uwa da yawa suna ta bayani na farin ciki da murna da fatan alkhairi ga gwamna. To ni ma ina murna da farin ciki da fatan alkhairi. Allah ya sa ya gama mulkin nan lafiya. Allah kuma ya ƙaro mana irin wayannan ci gaba a ƙasar nan gabaki ɗaya.
A nan ina daidai cikin sabuwar, ko in ce tashar mota Funtuwa, wadda gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Aminu Bello Masari ta zamanantar da ita. A tashar an ware ɓangaren da za a riƙa kasuwanci, ko in ce wani ɓangare da aka yi shaguna kusan kimanin 500. Sannan kuma an zamanantar da tashar, an yi bangarori da dama waɗanda babu su a cikin tashar, musamman abin da ya shafi ɓangaren tsaro. Sannan an yi ofisoshi da dama na ɓangaren waɗanda ke amfanuwa a tashar a lokutan baya, har ma da waɗanda ba su. An dai zamanantar da dukkan abubuwan da ke a cikin tashar mota ta Funtuwa. Kuma wannan aiki na ɗaya daga cikin ayyukan da ƙaramar hukumar Funtuwa ta rabauta da su a gwamnatin mai girma Aminu Bello Masari. Kuma komai ya kammala yanzu haka a tashar motar, har an yi fenti. Yanzu abin da ake jira tarewa a cikin wannan tasha. Ƙarshen rahoton kenan. Nura Haruna Mai Ƙarfe, TV daga tashar mota Funtuwa na.